الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Jumu'a, aya ta 11. Kafin ayar akwai matashiya. Thumma bayyana Allah ta'ala, malam yake cewa sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayanin waƙata hurmatil amali li ghairi salati, lokacin haramcin aiki wanda ba na sallah ba fil jumu'ati. Haram ne a yi aiki in dai ba wannan aiki na sallah ba ne ba. Kenan aikin sallah za a iya yi, wata hada-hada ta sallah, wani kai komo na sallah, wani shiga fita a yi na sallah, amma wannan duka ayyukan sallah ne. Amma wani aiki da ba shi da alaƙa da sallah, wannan aikin an hana shi. Na yi dogon magana. Waƙatu hurmatil amali, lokacin hana haramcin aiki, aikin da ba na sallah ba fil jumu'ati. Wannan lokaci wanne ne? Huwa minan nida, yana farawa daga lokacin da aka yi kira, ai athani, kira na biyu, alladhi kana fi ayyamin nabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ake yin sa a zamanin annabi, ila intihai salah, har zuwa a ƙare sallah. Ana yin kira na biyu har zuwa a ƙare sallah. Wannan lokaci duk wani aiki da aka yi inda ba na sallah ba ne ba, haram ne. Intihai salah. Kaga kenan wal khutba qabla an tuj'ala al khutbatu qabla salati, shikenan. Da kuma sai an gama huɗuba. Wannan kafin a sanya huɗuban kafin sallah. Da ta farko huɗuba ana yin ta ne bayan an yi sallah. In an yi sallah an gama, kamar na idi, sai a ɗora huɗuba. To amma abubuwan da suka faru suka faru, kuma shirin Allah, sai aka mayar da ita huɗuba lokacin tana dindindin, za a yi ta kafin sallah.
Nan kenan yana nuna mana huɗuba na daga cikin sharuɗan Juma'a. Sharuɗan Juma'a. Wadda ke zai faɗi mana a gaba. Thumma ila intihai sala, sannan zuwa dai a karkare sallah ba'da an ju'ilatil khutba ba'da salati. Da aka maido da khutba ainihin bayan sallah. Ju'ilat ba'da an ju'ilat khutbati ba'da salati masu tsoho ko qabla salati?
Ba'da salati.
Masu tsoho ba'da salati ko daidai da sabo.
Ba'da salati.
Wa sai Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha, lokacin da suka ga wani kayan sayarwa ko wani shagali na wasanni suka tafi wurin wasa ko suka tafi wurin kasuwanci. To yanzu a ce an kira sallar Juma'a wani wasa ya hana mutane sallah? Eh, ga ƙwallo yau. Abu in ba don fudulu ba, ana ji akwai ƙasashen da za a yi ƙwallo har aka sa aka jinkirtar da sallar Juma'a. Yauwa, ka ji ko? Ba ka manta. Na so dai in ji haka. Saboda kawai za a yi kallon ƙwallo ma limamai, to ko haɗawa kai ko mene dai ana dai jinkirtar da sallan, kuma in ma ba jinkirtar ba ba mene ba.
An matsar an matsar da lokaci ne.
Eh? To an jinkirtar.
Gabatarwa ne badalin jinkiri. Misali kamar a ce 2 eh.
To na gane sai aka yi ta 12. Da aka dawo da ta 12 saboda akwai ƙwallo. Kaga sai mu ce sadakallahu alazim. Sallah mai aiko. Rana yi har a samu mutum mai tunanin a yi abin nan ɗin Juma'a. Ina ga wanda suka ce ma Juma'a ma aka bar ta fa. Amma duk mu bari. Tun da dai Allah ya faɗi abu na zai yi. Lokacin da mutane suka ga wani kayan sayarwa, Allah an saukar da kaya ainihin ko kuma suka ga wani shagali. In faddu ilaiha ay ila tijara. Wato nan malam sai mayar da cewar maimakon in faddu ilaiha wanne ne a wakilin suna zai komawa?
Tijara.
A ba lamiri yana koma sunan da fi kusa ba? Ilal laibi ke ilal lahwi ke. Sai maza maza istidraki ya ce ila tijara. Saboda kaga a gani hai mutane ba za su taɓa barin sallar tafi wasa ba. Amma tijara saboda kuɗi za a iya jinke barin sallar nan a tafi kasuwanci. To yanzu ana ga ƙwallo tana ana rufe kasuwa saboda ƙwallo. Don akwai wanda zai rufe shagonsa ya tafi kallon ƙwallo ba za a zarge shi ba. A ce gaskiya ya fi ma. Sai kai kana da ƙoƙarin bin diddigin wasannin nan. To ma sai ce a wakilin suna zai koma kasuwanci ne, ya koma sunan farko tijaran can. Zannan minhum anna hurmatal bai'i, saboda sun ɗauka haramcin ciniki ilan tihai sala. Ga ko huɗuba bayan sallah ne. Sai suka ɗauka cinikin nan ya haramta ne zuwa a gama sallah. Tunda an gama sallah mai ya rage? Ai menene bayan cin abinci zama Gumi ne.
Tsegumi.
Saboda kan tunda an gama sallah mutum harkokinmu. Ai kaga har wannan tunani har gobe mutane suna ganin huɗu ba ta daga cikin tsarin sallah. Don haka mutum zai iya jinkiri ko yaushe ya zama halinsa ya zo ya tara ana sallah. In ya samu sallah shikenan. Idi da zarar aka ce maka an gama sallar idi to kowa zai tafi harkansa ne. Mu'uzamin idodinmu. A dai bar liman da wani ɗan tsuki. A zo a kewaye shi ya yi ta maganansa, ya yi ta maganansa, ba za ka gane ma me yake so ya ce ba sai dai ran da ifara cewa Allah ya saukar mana da alheri.
A lokacin za ka je, eh, lalle fa abin da ya ce Allah ka sauka da alheri, to amin. Allah ka kaɗe mana tsautsayi, to za ce amin. Allah ka yi mana kaza, amin. Allah ka ba mu lafiya, za a ce amin. Allah ka haɗa kawunanmu, duk za a ji a lokacin nan. Amma asalin saƙon da ya zo da shi zai isar da shi a idi, in muka ɗauka idi ne. Ko saƙon da ya tattalo yana son ya gabatar da shi a sati. Wannan ba ya damu da jama'a ba, sallah ta kawo su baya ba huɗu ba ba. To kuma ni dai ban san yadda za a bullo wannan harka ba. Gaskiya dai ɗaya ce. Mun ka jita, mun ganta, mun kuma gamsu da ita, illa bi. Ya za a yi ka gane, ya za a yi ka wanda ba ka yi zaton haka ba shi ya bai ɗauki huɗu nan a bakin wani abu ne da aka sa dole ne. Wa'azi ne, faman sha'a falyastami'i wa man sha'a falyamshi. In kana so ka ji, in ba ka so ka tafi harkokinka, in kana so ka zo da wuri ka je huɗu ba, in ka dama ka bari an kabar sallah ka zo kai sallah ka. Za ka samu mutane a gefen masallaci na kwale-kwale ko suna zaune a ofis, ai taku biyu ake sallah. Sadaka nan za mu samu zuwa ɗaya harkoki za a buɗe awan mu guda kenan. Allah sarki, ina ta bugun mutane nesa, ina sanin mu da kusa. Mu nan za ka samu ɗalibai idan aka kira sallah lokacin za a je gida cin abinci. Masu abinci to tun kafin a zo sallar juma'a yanzu mu koma gefe mu ci abinci. Hajiyoyi mata kenan. Lokacin za su je da yaransu su buɗe su ci gaba da hira kwatam a ci abincin. Lokacin maƙotan masallaci suna cikin masallaci, bari mu je gida mu yi wanka mu dawo. Bari mu je gida mu yi wanka mu dawo. Lokacin da za a tafi gida, lokacin da aka yi kiran sallan da liman zai hau kan mimbari. Maƙota na masallaci, iyaye, wannan fa amana ne a kanku. Ba mu karanta ba mu wuce. An karanta sau ya fi ɗaruruwa. Mai tafsirin ma ina jin ya yi masa sauka ta kai biyar. Ko ina jin tsoron ce wajen biyar. Tafsirin da aka bai haifar da wani tasiri ba, sai ƙara ma kai ka ce ƙara koma baya aka koma. Ana karatu amma ba maganan aiki da karatun aikace. Wasu karatuttukan da dama ba damu da su ba. To amma wannan ai farilla ne. Farilla ne daga cikin farillai. Tozarta farilla na rusa ayyuka kusan duka. Saboda kana in an ce an riga an kira sallah a duk anda kake, in rashin me yake da suna kaddara ta zo ma baka cikin masallaci, to duk anda kake, duk abin da kake dole ka yanke shi. Ka so ka taho inda za ka je wannan huɗuba ba zai zama ka ɗauka kawai in na samu juma'a ni na samu sallah, na samu juma'a. Ba a fito dai an ce sallar ka ta ɓace ba, amma ba ka san irin kes ɗin da za ka shiga. Meye dalilin ka na watsar da huɗuba? Wannan nuna tun farko mutane sun nemi yi wa huɗuban haka. Ko daga cikin sababi da aka kawo ta kafin sallah kila na ciki. Saka ce a to yanzu tun da yake dai sun dawo da ita farkon sallah, mu ta yi harkokinmu, in an yi iƙama ma shigo. Kai tafiya ta kai tafiya, idan misalin 'yan masallaci da ba za su je wani masallaci su yi sallah ba sun kummace an fara huɗu ba, su zauna nan, sai gungu nan, sai gungu can, sai gungu nan, su tafi 'yan harkokinsu 'yan ƙanana ƙanana har illa masha Allah. To ko wannan abu wajibi ne Waɗanda suke ganin suna da wani mushkilan magana shugabanci, to fa a tsaya a yi wa tukkan nan hanci. Kada mu mutu a haka. Sadaka na zannan minhum anna hurmatal bai'i ila intiha as-salah faqat duna al-khutbata khutbati fadhahabu ila at-tijara. Kaman yadda ya sa wakilin suna ya koma wa tijara. Wa tarakuka ya Rasulullah fil khutbati qa'ima, suka bakka nan a tsaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ba za ka ji nauyi ba a ce manzon Allah na tsaye na jawabi ka tafi harkokinka? Ka taɓa ganin mutanen gwamna yana tsaye yana jawabi sun fita? Ko a ce shugaban ƙasa na jawabi har ka samu cancantan shiga inda yake, lokacin ka kama hanya ka tafi kana da matsaloli a gabanka? Ko a'a, a ce maka ba za ka zo ba sai an yi nisa da magana? A ce ba za ka shiga ba za a ce ba za ka shigo ba sai bayan an yi nisa da magana. Sannan kuma an ka shigo baka san ma ana maganan ba, ka shiga harkokinka har kai nafila. Da wannan Malikiya suka yi cewa idan ka zo ka tara ana huɗu ba, zauna. Saboda menene? Ainihin Allah bai sanya wa mutum a zuciyarsa ba kalbai ne. A ce kana son maganan nan da aka ɗauko ka kama wani abu a ciki, la'alla wani abu ya baro ka, amma kana da ƙwaƙwalwan kila in ka je rabin nan zai tuna maka na baya. Ko kuma a'a, wannan rabin da ka je ka samu wannan, ka samu wata gaba zuwa ƙarshe, wannan gaban ta ishe ka, ka samu abin da ka samu. Waccan gaba kan da baka same ta ba ta riga ta su ta lema. Ala bashi ka tambayi mutane. Ina da wahala ma ya huɗu ba gama wani na tambaya wai me aka yi ne a huɗu ba, ni na zo na samu kaza, sauran magana me aka ce ne, na ji ana caccake wata magana a ƙarshe, wai me ya faru ne farkon magana ɗin? Allah ya kaddara min shaidan ya kaddara ban samu zuwa da wuri ba. Wannan baya cikin tunanin mutane. Me yasa ku da addinin ku, mu da addinin mu ba mu san addinin mu ba? A wancan lokacin da ake musulunci kafin a rusa shi, annabi ne fa ke yin huɗuban. Bayan Allah ya yi masa cikawa, halifansa ne ke yin huɗuban. Idan abu ya yi yawa ne, maimakon halifa sai ya naɗa wakili, ce mun yadda da iliminka da tsoron Allahnka da taƙawarka, je wuri kaza ka riƙe min huɗuban wuri kaza na naɗa ka, ga wane na turo muku shi muku huɗuban. Kai zato nake ko ciyaman in yana magana wa majalisarsa ba sa tashi na local government. Sannan kuma zai zo kafin a fara magana. Za a zo kafin a fara magana, ba za ka taso yayin da ka ga dama sannan kuma ka shigo ka kama buya-buya a ofis ɗin, ka shiga nan ka gyara kujerar da za ka ɗauko, ka yi menene, ko ka ga wani ɗan guba, ko dai ka yi wani aiki. Ciyaman na magana kana wani aiki. Hal haza ya kawo Abdulaziz, ko da yake ba ɓangaren ku ne ba, ina sani akwai wanda ya kamata tambaya. Kai kam kana can wajen katakonka, muna tare. To amma su suna ji ai, ji ana yi. To ko an ce ana yi, ai muna kallon su a in muka kalli hoton su a nitse suke, Na.
Assalamu alaikum. Malam, akwai wani aikin banza.
Eh?
Akwai wani aikin banza, 'yan ƙwallo idan shugabansu yana musu magana, ba wanda yake tashi.
Gaskiya ne. Nakan gani a gefe ko kuna tafiya, inda ya tsaya mai coach ɗinsu ya zo, babban coach ɗin ya zo ya zauna haka, za ga an zo an haɗu an yi shiru. An dafe ƙwallon, wasu ba su ci gaba da ƙwallon ba, ya gama ya zo abin nan yana magana, za ga an dafe ƙwallon an tsaya ana ta sauraron sa. Amma malamin addini na magana, kowa na ci gaba da harkokinsa. Me yake so ya ce, me ya zo da shi, ce wannan ka gama kai mana sallah. Ka gama kai mana sallah. Kamar yadda wani tsoho dattijon limami, Allah ta'ala ji kansa, ya ce to ba mu mai kafa ne. Ya ce to ban san komai ba malam, ya aka yi? Ba ni labari. Ce ina huɗu ba, na zo ina muƙaddiman huɗuban jama'a, ya kamata kaza, ya kamata kaza, ya kamata kaza. Wani kalli agogo. Ya ce assalamu alaikum. Ce wa alaikum assalam. An canza lokacin sallah ne? Na ga ƙarfe ta yi baka fara huɗu ba. Ya ce masa to ya kai? Kai. Wato addini ya zama abin da ya zama. To nan ana magana tun farko haka aka tashi da irin wannan jara'ar. To amma take aka bi aka kokkofe, aka kokkofe, aka nuna musu sallan nan ba wasa cikinta. Juma'an nan ba wasa ke ba. Huduban nan da ake kafin sallan nan abu ne aka bi aka kokkofe suka koma gaba ke ɗaya. Suka yi da'a kuma yanzu gashi mun rusa su. Suka bar kanan qa'iman, yani khabarun bi ma'anar nahyi. Nan kaga wata rakuka suka barka qa'ima. Labari ne suka barka, to nan suka bar annabi sai ce a labari ne amma da sigan umarni, kasu yi haka. Labari da sigan umarni ya fi ƙarfi da a ce ka ai haka. Ai idza ra'aw tijara aw lahawan, idan suka ga kasuwanci an zo da wani kaya na sayarwa za a sarar, aw lahawan ko wani wasa, la yanfaddu, kada su watsi. Wala yatrukuka qa'iman takhutubu, kasu bakka kai kadai kana tsaye kana magana, ko kana tsaye da wasu 'yan tsirarin jama'a kana magana, kasu yi haka. Ai kun gani, idza ra'aw tijaratan aw lahawan la yanfaddu wala yatrukuka qa'iman takhutubu, li'anna hudurahum, saboda halartansu huduban lil khutuba, ba sallah ba, halartan jama'a ga huduban nan taron juma'a shartun fi sihhati salah. Mai mutane suka fahimci sharaɗi. Za ka ga mu yanzu sai mu yi wa yara karatu, sai a ce musu akwai shuruɗul qabuli, sharuɗan da za a karɓe ka a jami'a. In ka karya ɗaya ba sa ɗaukan ka, ɗaya in ka karya ba sa ɗaukan ka. Yau dole sai dai da duniya za ka gane lahira. Ina jin ko sharuɗan scholarship ne, in ka kuskure ba ana sa sharuɗa ba ko sai ka cika su da sanar da a baka su. Idan ba ka tattara takardun da suke nema da menene, kana zuwa fatali da ita za a yi da hujja. Ba za a ce kai ba a samu a baka ba, a baka ma cancanta ba, takardar ka ba inda za ta. To juma'a tana da sharaɗi, sharaɗinta huɗu ba. In har wannan huɗu ba baka ɗauke ta ba, ka yi fatali da sharaɗi. A iya cewa lalura, wata lalura da gaske, tunda mutum ba kullum ake kwana a gado ba. Ai mutum kan iya zuwa wani lokaci sai ya daga fatiha sharaɗi ce, amma ka samu liman a sura kai kabbara ka bi shi raka ta yi, amma an taɓa su. Amma ba zai zama kullum haka ba. Kai haka ka ɗauka tutur Za ka shiga matsala. In ma ka ja layi, ka ja layi akan cewar ainihin li'anna hudurahum lil khutba shartun fi sihhati salah. Sharaɗi ne na ingancin sallah. Wannan dole wanda ke ƙarƙashin ka ka nuna masa. Malamai in an tara ɗalibai, ban san me yasa ba ana nuna musu irin wannan. Ya kamata malamai a dinga jifa-jifa, ba fa ku tura ilimi a kwakwalen ɗalibai shine ba. Ya gama littafi kaza, ya gama littafi kaza, ya gama littafi kaza. Ka saukar da shi littafi 20, amma bai da tarbiyya ƙwara 20. Karatu kawai ake yi, babu tarbiyya. Dole duk inda za ka ƙyasta karatu ka sa tarbiyya a ciki. Duk inda za ka wurga karatu ka sa tarbiyya a ciki duk karatun da aka baka. Har karatun da ake gani ba na addini ba ne ba. Ila ce maka lissafi, a'a Hausa kake koyarwa, a'a Turanci kake koyarwa, a'a adabi kake koyarwa, a'a sana'a kake koyarwa. Sana'an nan idan babu addini aikin banza ce, aikin wofi ne. Saboda haka nan duk inda kana zama da yara, kana zama da yara haka matsayin ka na dattijo, yara sun zo sun same ka, ah baba ina wuni, lafiya kalau, kai ina za ku je, kaza kaza kaza, wasa wasa, su suna zaton za mu je nan ne, ba ma su neman inda za su je ba, kawai su dan tsaya. To shi kenan sai ka makalo, kana da wani hoge guda ɗaya sai ka yi musu kyauta, ga tukuici, ga tukuicin gaishe ni. Ba kuɗi za ka ba su ba, ba su da bukatan kuɗi. Ina za ka samu wata kalma da kake kayanta ka ɗan ba su saƙo. Ku riƙe wannan zai muku amfani a duniya. Eh, amfanin mu kenan tsofaffi, mu ba ku kalmomin da za su yi muku fa'ida a duniyanku, fa'ida a lahiranku. Kana da su barkatai, iya shekarunka iya yawan fa'idojin da ka samu. Ko a shekara fa'ida ɗaya za ka samu a shekara, ɗan shekara 60 ba kana da fa'ida 60 ba. Kana da wani kwata kwana shekara 60, ballantana ai duk wata za ka samu ta fa'ida. Kaga a shekara kana da fa'ida 12. 12 sau 60. Da ku haɗa mana. 12 sau 60. Ɗari faɗi. 700. 720. To 720 yaushe yara za su ƙure ka? Tunda fa'ida ɗaya ba su iya riƙonta duka. In sun gane. Sai wata su da babar nan ka ce mana kaza, ka ce mana kaza. To kuma yaya wannan kaza yake? Ba za kalkalewa ne ba. Ka dubi yayin da annabi ya ɗauko Abdullahi da Abbas, me ya ce masa? Ya gulam, inni u'allimuka kalimati. Zan nuna maka wasu kalmomi. Yace labbaika wala sai ya ce, ainihin sai ya ce masa u'allimuka kalimati. Ihfazillah ya hafazka. Ihfazillah tajidhu tujahaka. In kai ne ko iya nan ka bashi ya ishe shi. Sai kai masa bayanin abu. Ka tsare Allah za ka same shi a gaba. Ka dinga buga masa misalai, ka dinga masa misalai. To je ka tafi, Allah ya baka albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya ma kaza. Kai ma Allah ya baka wanda ya zo yi maka ladabi yadda ka zo ka gaishe ni ka girmama ni, kai ma Allah ya baka mai girmama ka. In wani ya gumama, wani zai ce Allah saka da alheri. In wani zai ce da wannan ya fitine mu. Eh ba komai, wani zai ce madalla. Tun da me kowanne yaro za ka kalli wai wanne saƙo za ka ba shi. Da kallon su akwai abin da suke buƙata, saƙon da za ka ba su. Cikin saƙonnin nan da kake da su wajen 700 kuka ce ko? Eh? 720 ɗin nan za ka ga kowa da saƙon da ya kamata ka ba shi. Kowa da mulmulan za ka ɗauko ka kwaɗa masa shi. Kai in an ce a kwaɗa masa ya yi muni ko? Zai kai masa kyautansa. To sai mu samu mu rage aikin musulunci ba aikin mutum ɗaya ne ba, shi zai dafa komai in ma an gaban nan shi za a gani in menene ina wane shi.
Mu ƙara wayara wayarwa ko fi ana ruwaito wani hadisi ainihin fi annahu kana sallallahu alaihi wasallam ya khutubu yawm al-juma'a. Wata rana ne annabi na huɗu ba ranar juma'a ba'da salah. Qadimat ayru, sai ga fataki sun dawo da odan kaya. Wa duriba liqudumihim at-tabal, ga al'ada aka buga ganga da zuwansu. Aka doki wani ganga mai alama ai an kawo sabon kaya al'ada. Ina jin ai wannan yayi kama da yan gwanjo, ganga ne ba su da shi ko. Ina jin in an kawo kaya ai aka in wani ya saukar da kaya, masu sayan kaya suka zo ko in an ce ƙarfe kaza zai fito, su ba su da ganga. Amma duk wani ɗan gwanjon mai neman kaya mai kyau zai zo lokacin da su ne dai suka kai aka ware aka yi mai za a ga kaman kasuwa, tun da shi ba guda guda ake saidawa, dila dila ake saidawa. Ko Alhaji Abubakar zan kira suna su Haruna suna kasa ne in an zo ce za mu je mu duba kaza mu duba kaza. Haruna ya fi rashin nauyin baki. Haruna. Eh?
Haka ne, lokacin da zai ware kayan nan duk ana tsaitsaye.
Eh?
Sanda zai zo ya ware kayan nan duk ana tsaitsaye.
Ana tsaye ya ware wannan giredi kaza, wannan giredi kaza, wannan kuma ƙaba ce. Sai dai a ajiye sai gyaran Allah. To haka a lokacin nan, to in an kawo kaya aka ce an buɗe, to irin wannan dila mace to kada a yanka ta ana kiran sallah ko don zai janyo ai kaza. Sannan ko suka ji labari za a yi kaza, to don musulmi ba ya yanka dila sa wannan lokacin da babu sallah. Liqudumiha al-tabalu ala al-'ada fa kharaja laha an-nas min al-masjid. Mutane sai suka fito zuwa ga wancan kasuwanci ainihin daga masallaci. Gairu thnai ashara rajulan, sai mutum 12 a gaban annabi. Wa idza kana tarkul jumu'ati littijarati, to jama'a in ya zama a bar juma'a saboda kasuwanci haram ne, allati fiha alfa'idatu shar'iyya, wanda kasuwancin nan akwai fa'ida ta shari'a, mamnu'an hananne ne. Zan dan maimaita larabcin kawai. Wa idza kana tarkul jumu'ati littijarati, ko in ya zama barin juma'a saboda kasuwa, allati fiha alfa'idatu, kasuwa kenan ash-shar'iyya, mamnu'an fatarkuha, barin juma'a lillahi ashaddu man'an. A bar juma'a saboda kasuwa haram ne, an hana. To ashe kenan a bar juma'a saboda ƙwallo haram ne, min babu aula. A bar juma'a saboda ƙwallo ko a yi share-share saboda ƙwallo, wannan ashaddu man'an min at-tijarati. Wa in kanat sahaba radiyallahu anhum, ko da yake sahabbai la yatrukuna halil lahwi, ba za su bar juma'a saboda wasa ba. Kama ya dulla alaihi adamu ruju'i dhamiri lil lahwi. Kun ga sai adan ya bayyana abin da ya binne a can. Can me ya ce? Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, ya ce ai ila tijarati ku wakilin suna ha ya koma wa kasuwancin nan ne maimakon lahu. Saboda sahabbai ba za su bar ainihin juma'a saboda lahu ba, sun wuce haka. Lillahi wa ruju'uhu litijarati faqat, ya koma ya taɓi kasuwanci li ya'umma al-hukuma, don hukunci ya game har wasa. Thumma qaddimat khutbatul juma'a, daga nan sai aka gabatar da huɗubar juma'a. Kaga ba don komai ba, ala salati bis sunna, ta dalilin sunna, tambihan li ahamiyatiha, don faɗakar da jama'a mahimmancin wannan huɗuban juma'a. Ala baƙi khutab salawa, akan sauran wa'azozin bayan salloli, mithlul eid. Kaga idi an batta nan a haka, amma ko da idi Son samu ne ainihin a tsaya a ji huɗuba. Ranar fa an ware ta saboda idi. Idin nan ya fi gaishe gaishe. Idin nan yana gaba da abinci da za a ci. Abinci kawai an shirya shi ne saboda yara su so ranar. Ɗinki da za a yi saboda yara su so ranar, su ma su yi murna, ranar su ne na murna. Amma muhimmin idi sallan nan da hudubobin nan da za a yi da kabarbarin nan da za a yi su ne asalin idi, ba ɗinkin ba. Fahiyar fil jumu'ati shartun. Ita huduba a juma'a sharaɗi ne ka huduril jama'a, kaman halartar jama'a allati tanaqidu biha aljumu'a, wanda ake kudura juma'an da ita. Wa amma huduru ghairuha, amma halattan ainihin wasu hudubobi min al-khutabi fa mustahabbun. To mustahabi, wai in an ce abu mustahabi, lasisi aka bayar ka a yi shi? Ba ku min komai ba.
A'a.
Ba lasisi aka bayar ba. Hasali ma yana da lada, yana da martaban sunna wanda musulunci na son a yi haka. Manzon Allah na son a yi haka. Kafinsa Allah na son a yi haka. Kai mai isa ba ka son abin da Allah ke so? Ai a ƙa'ida dole ka so abin da Allah yake so, ka ƙi abin da Allah yake ƙi, shi ne za ka zama waliyin Allah. Ba yadda za a yi ka zama masoyin Allah kana ƙin abin da Allah yake so, kana son abin da Allah yake ƙi. Allah ji kan mai ahalari ya ce wal hubbu lillah wal bughdu lahu, wal bughdu lahu. Qul ma inda Allah, ka faɗa musu waɗannan masu nema abin da suke nema, abubuwan da ke wurin Allah mina thawabi khairul lil ladina amanu, shi yafi daga masu imani, min lahawi, daga wasa, wa min fa'idati tijara, daga fa'idojin fatauci. Kwana 6 kana saye da sayarwa, amma ba za ka yi haƙuri ba rana ɗaya, ranar ma wasu awoyi aka ware ma. Wa naf'ul lahwi ghairu muhaqqaq, amfanin wasa bai da tabbas, shagala ne kawai, shagalantar da zuciya ne. Wa naf'ut tijara, amma amfanin kasuwanci laysa bi mukhlidin, shi ma bai dawwama, zillun za'il ne. Wa min hadha yu'lamu, daga wannan ake fahimtan wajhu taqdimil lahawi, fiskar aka gabatar da wasa shagala, don da shi dama can hanawa ne. Fa innal i'dama tuqaddamu ala al malakati. Mai ayan ta ce? Idza ra'aw tijaratan aw lahawan. Nan an gabatar da a nan ne wannan ta ƙarshen kenan, nan jumla ƙarar qul ma inda Allahi khairun ko min al-lahwi, kafin a zo tijara. Saboda korewa ana kore abu da babu ne kafin a zo wanda amfaninsa kaɗan ne. Babu dama babu ce, amma kasuwa na da amfani amma bai dawwama. Duniya tana da amfani amma ba ta dawwama. Wallahu khairur raziqin. Su ma 'yan kasuwa Allah ne fiyayye mai azurtawa. Yuqalu kullu insanin yarzuqu ailatahu. Akan ce kowanne mutum shi ke ciyar da iyalansa, ay ala sabilil mujazi. Mujazi ne amma ba haƙiƙi ba. Haƙiƙa ne Allah ke ciyar da iyalan nan. Fa inna sayyidal ailati yas'a lahu. Ainihin can mun koma asali, ai min rizqin lahi ta'ala, daga arzikin Allah. Farraziqu haqiqatan huwa Allah ta'ala wahda. Falamma kanat sura, tunda suran suratul juma'a tana tad'u ila al-amal bil ilmi, tana kira ne zuwa yin aiki da ilimi, wa tamna'u tarka ta'a, tana hana barin da'a, wal ittikal bi sharafil aba'i, da dogaro da darajan iyaye, asalin iyaye. Bada'at bit tasbihi, Yusabbihu lillahi bi sigatil mudari ala alwajhi almustamir. Suna masu tasbihin nan saman nan da ƙasa nan suna yin satutur. Wa khutimat bi kafalatillahi. Gashi ta karkare da tsayawar Allah Tabaraka wa ta'ala bi rizqi ibadihi. Tunda wallahu khairu raziqin. Ma inda Allah khairun min Allah wa min at-tijara. Wallahu khairu raziqin. Hatta la yashghilahum. Ta yadda neman kuɗi bai ɗauke musu hankali talabu an tarki ta'a.